Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Surajo. Idan a Facebook kake kallon wannan bidiyo sannan baka taɓa yi min following ba, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min follow, sannan ka danna min liking, kai sharing ɗin bidiyo saboda ƴan uwa su amfana. Kamar yadda kuka ga na rubuta, wannan bidiyo zai nuna maka yanda za ka sayi Pi Network da yanda za ka saida Pi Network da yanda za ka sauke shi a cikin wallet ta Pi idan kana so, idan kuma baka so za ka iya barin shi a exchange. Wannan kenan. Da farko abin da za mu fara yi shine za mu fara yin siye daga exchange ɗin. Yanzu da wace exchange ya kamata mu yi amfani wadda suka yi listing? Za mu yi amfani da Gate.io misali. Za mu jira Gate.io ta buɗe mana. Amma dai hanya ɗaya ce da Gate.io da Bitget ɗin, duk exchange suna da tsari kala ɗaya na wajen business. In dai centralized exchange ce ba decentralized ba, to duk tsarin ɗaya ne. Abin da za ka yi nan shine za ka yi searching ɗin Pi. Wajen searching ɗin Pi za ku ga Pi slash USD, shi za ka yi bi wannan slash USDT shi za ka ɗauka misali. Sai mu ɗauka, sai mu ce trade, amma in a wata exchange ce ba sai sun baka damar da za ka yi trade ba. Yanzu ka shigo nan gurin, sai ka duba price na Pi ɗinka, ga nan. Wannan shine price wanda yake a kasuwa ɗazu da na duba da ɗigo biyu. Kun ga sauka ma yake ta yi Pi ɗin. Yawwa, abin da za ka yi shine akwai hanya guda biyu ta siyan Pi a ciki, wadda akwai abin da ake ce ma limit, akwai market. To za mu yi amfani da limit ne, idan kuma market kake buƙata za ka yi amfani da market, amma abin da aka fi amfani da shi a yi amfani da limit wajen siye, wajen saidawa kuma ka saida shi a market. To yanzu za mu yi amfani da limit kamar yadda kuke gani, ga nan buy, muna under buy, sai mu taɓa inda aka rubuta amount ɗin nan. Nan gurin za mu zo sai mu rubuta yawan Pi ɗin da za mu siya idan ta nan muke so. Idan kuma iya na dalolinmu za mu siya, sai mu rubuta iya dalolinmu a nan gurin. Nan za mu rubuta iya dalolin da za mu siya. Idan dala 10 ce, sai mu sa kamar dala 10. Kun ga $10 za su ba mu Pi guda 14.17. Idan kuma adadi muke buƙata, sai mu rubuta Pi guda huɗu misali. Kun ga za mu biya dala 2 da ainihin ɗigo 82. Kun gani ga gurin. To haka koma wane coins haka za ku yi ku sayi. Ga yanda za ku yi, ga in ta amount za ku yi amfani, in ta kuma total za ku yi amfani, ga ya nan. Za ka rubuta, da ka rubuta iya adadin da kake buƙata, sai ka danna inda aka rubuta pay Pi, ai buy Pi, za ka taɓa nan gurin, za ka siya. Da ka siya zai sauka a cikin asset naka nan gurin kenan, zai sauka a spot, tunda dole kuɗin sai sun kasance suna a spot nan kenan. Za ka ajiye shi a nan. Sai kuma yanda za ka saida. Yanda za ka saida, idan ka shigo nan gurin trade ɗin kamar yanda kuke gani, shi ma da hanya ɗaya ce. Ga inda aka ce sell nan gurin, sell, ga ya nan saidawa misali, sai in taɓa sell kamar yadda kuke gani. Kana zuwa sell, kamar yadda ka yi wancan haka za ka yi. Idan sell ɗin a limit ne, ga nan, idan a market ne, ga nan, sai ka bar shi a market. In duka za ka saida, sai ka jawo shi 100%. Idan kuma akwai wani adadi da kake buƙata, shi ma ga nan amount, sai ka rubuta. Idan Pi ɗaya ne ka rubuta, idan Pi biyu ne sai ka rubuta. Kun gane? Ina fatan kun gane. Ko guda nawa ne za ka rubuta guda nawa zan saida, idan kana baka buƙatar ka saida duka kenan. To shi ma za ka yi amfani da limit ɗin kamar yadda na gaya muku. Za ku yi amfani da total ƙwaya kaza, a yawan na dala kaza zan saida. Idan na dala 70 ne, za ka sa dala 70, za ka cire Pi, za su ɗau Pi guda 97 kenan kamar yadda kuka gani. Wannan kenan. Idan ka taɓa sai ka ce sell. Idan za ka saida kenan sai ka ce sell, shi kenan za su fita. Ina fatan kun gane. Kun ga da yake ban da Ban da shi a ciki, sai in ce confirm, ina da shi kenan. Kun ga ban da shi, suka ce in yi deposit, wannan kenan. Sai kuma yanda idan ka siya za ka tura shi a cikin wallet ɗinka ta Pi ɗin. Akwai waɗanda suna buƙatar su ajiye a cikin wallet ɗinsu, wasu kuma suna buƙatar su bar shi a exchanger. To yanda za ka yi shine asset za ka dawo kamar yadda kuke gani, ga inda aka rubuta withdraw nan gurin. Wannan withdraw ɗin nan za ku taɓa kamar yadda kuke gani. Idan kuka taɓa, akwai inda aka ce on chain withdraw, akwai inda aka ce phone number, get UID. To wannan internal ne, shi wannan internal ne, wannan shi dole sai Gate.io to Gate.io za ka iya, kun gane? Sai kuma nan gurin inda aka ce fiat withdraw, kamar inda za ka cire kamar euro, USDT, irin su dollar da sauransu. Kuɗi dai normal kuɗi, amma ba na crypto ba, crypto asset ba. Ina fatan kun gane. Sai kuma inda aka ce on chain withdraw, inda na faɗi, inda muka tsallake, shi za ka yi amfani da shi wajen turawa a wallet ɗin, sai ka taɓa. Ban saita abubuwan da ya kamata ba. To amma kuma akwai inda nan gurin za ka yi searching ɗin shi Pi Network ɗin. Misali sai ka ce Pi. Kun ga nan Pi Network, da yake shi network ne mai zaman kanshi. Yawwa, kun gani sun ba ku ainihin nan gurin. Dama already ya kasance ka riga ka saita kowane method ya kamata a ce ka saita shi. Sorry, ba method ya kamata in ce muku ba. Ya kasance dai duk wani tsaro na cirewai kana da shi. Misali idan ka zo nan gurin ga inda aka ce enter address, to ta yaya za ka ɗauko address ɗin inda za ka tura shi wannan Pi ɗin? Zan nuna maka. Network kuma dama network ne na Pi. Pi is a network kamar yadda kuke gani. Sai ka rubuta iya adadin Pi ɗin da za ka tura a cikin wallet ɗin. Kowace wallet haka za ka yi, ba wai dole sai iya wannan ba, ba dole sai iya a wallet ɗinsa ba. In za ka tura kamar a Bitget ɗin da suka yi listing, to haka za ka yi. Za ka je cikin Bitget ka ɗauko address sai ka sa a nan, amma address ɗin ya kasance network na network, sorry, ina mura ne, ya kasance network ɗin na Pi za ka taɓa. Wannan kenan. Za ka sa address. To yanda za ka sa address ɗin shine za ka shiga cikin Pi ɗinka, Pi wallet, kamar yadda kuke gani ga address ɗita nan, sai in kwafo nan gurin, ga nan da ka taɓa haka, da ka taɓa na riga, kun gani, copy, na riga na yi copy ɗinta. Sai in dawo sai in sa ta a nan gurin kamar yadda kuke gani. To ina sawa na sa amount. To akwai kuma abin da ake ce ma fee, za su ɗauki 0.02 na charges nasu kenan, abin da za su caza kenan. Kun ga bai kai, ya fi na charges ɗinsu na cikin wallet, kamar in daga wallet za ka tura ya fi. Za ka sa address ɗinka a nan gurin, da yake na riga na kwafo zan iya sawa. Misali in address ɗina ne zan sa shi kamar yadda kuke gani haka. Misali na riga na sa address, sai in ce maximum, in duka zan tura sai in sa, in taɓa inda aka rubuta max. Idan kuma ba duka zan tura ba sai in sa iya amount ɗin da zan tura. Da na danna, kana turawa zai sauka, saboda Pi Network yana da saurin transaction. Wannan kenan. To wannan hanya za ku bi domin ku siya, ku saida, sannan kuma ku tura idan a wallet kuke buƙatar ku tura. Zan ajiye muku Facebook link a description na wannan bidiyo ga mai buƙatar tambaya akan bidiyoyin da nake yi da kuma update ɗin da nake ɗorawa. Zai iya zuwa sai ya yi searching ɗin sunana, ga nan a sama, ko kuma ko ya yi min magana idan yana da tambaya. Ko idan kana buƙata za ka iya taɓa link ɗin, zai kai ka direct cikin shafi na. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.